Wannan ce 'yar takarar majalisar ƙasar Amerika da ta yi fito na fito da Allah bayan ta ƙona Alƙur'ani mai girma. Kada kasance fa ƙona Alƙur'ani mai girma a ƙasashen Turai, a ƙasar Amerika ba sabon abu ba ne, amma wannan 'yar takarar majalisar ƙasar Amerika ta fito da sabon salo. Da gani ta yi amfani da wannan bindiga wadda ake amfani ana ƙona abubuwa, tana ƙona Alƙur'ani mai girma, tana faɗin cafa ƙasar Amerika ƙasar Kiristoci ce. Annan ta bayyana cafa babu wani mahalicci face God of Israel, wato Ubangijin Annabi Yaƙub. Aikata wannan ɗanyen aikin ne a lokacin da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya sanya mummunar doka ga duk wanda ya ƙona tutar ƙasar Amerika. Inda ya sanya doka, idan ka ƙona tutar ƙasar Amerika za ka ɗauki tsawon shekara 1 a gidan gyara hali. Da dama daga cikin Amerikawa suna ci gaba da ƙona Alƙur'ani bayan da manya-manyan professor da kuma manya-manyan publishers waɗanda suke rubuta littattafai. Manya-manyan marubuta a ƙasar Amerika waɗanda aka sanya su a gidan tarihi sakamakon ƙwarewarsu. Ya aina cafa littafin Alƙur'ani shine littafi mafi girma a duniya, kamar da kuke gani wannan sunansa Thomas Jefferson. Shi ma wannan bature ne mai suna Michael Hart wanda ya bayyana cafa ya zaɓi Annabi Muhammad ya zama shugaban duniya ga baki ɗaya. Ya faɗar cafa Annabi shine ya baiwa makaranta littattafai mamaki na duniya ga baki ɗaya. Dama daga cikin musulmai sun maida wa wannan itakar ƙasar Amerika martani da cewa ta ga dama ta ƙone duka Ƙur'anan da suke a duniya ga baki ɗaya, hakan ba zai cutar da musulmai ba. Musulman duniya ba su iya dogara da karatun Alƙur'ani da fefarsa ba. An yana cikin kan musulmai, babu yadda aka iya, nan gani nan nan bari nan. Littafin Alƙur'ani shine littafin da aka fi yawan haddasa a duniya ga baki ɗaya. Wannan abin da suke aikata, ba za ka taɓa ganin wani musulmi a cikin ƙasar musulmai ya aikata wannan abin ba ga littafin Bible ko kuma ga addinin wasu. Da haka fa wai a duniya a yanzu musulmai su ne 'yan ta'adda. Mashi mai ra'ayin game da wannan matar da ta tafka wannan ɗanyen aiki? Mu haɗe a comment section. Allah ka mana jagora.